Ƙarfe 3n dare ko 2n dare ko 4n dare ake karanta wannan addu'a ta Maulanmu Shehu Abdulƙadir Aljailani radiyallahu anhu. Wannan aiki idan mutum yana da damuwa ko yana cikin ƙunci, idan ya lazumci karanta shi a wannan time ɗin, ko me yake damunsa sai ya ga bayansa, wallahi tallahi. Ko menene yake damunka, komai daɗewar da kai a cikin damuwar, wallahi ka lazumci karanta wannan, wallahi sai ka ga bayan abun. Wallahi sai ka ga bayan abun. A daidai wannan time ɗin da ka lazumci wannan karanta wannan addu'ar tsakaninka da Allah, wallahi ko mene sai ka ga bayansa. Kuma komai daɗewarka a cikin matsalar. Abinda za mu lura da shi shine kada yaƙinin mu yayi rauni. Yaƙinin mu yayi rauni, wato sakankancewar mu da Allah ta yi rauni. Da abin da ka sa gaba kake neman sa gun Allah, to ka neme shi da confidence, kuma ka rufe ido ka yi ba ji ba gani, kawai kana neman Allah ya maka, to zai maka tabaraka wa ta'ala. Ina da misalai a cikin rayuwa wadda ba wani sai mun tafi da nesa ba, rayuwata kawai na gagga abubuwa na mamaki sosai irin waɗannan. Abinda ake so rufe ido da yin abu ba ji ba gani. Eh, da yin abu ba ji ba gani. Ka san ka aminta kuma da Allah. Eh, ka aminta da Allah Tabaraka wa ta'ala. Eh, sannan ka nace. Haka ake. Ina da wani aiki na wani suna na Allah da nake. Lokacin da na fara shi, to ni bana wani sauraron in ga yaya abubuwa sun daidaita ko ba su daidaita ba, ko ƙara gyaruwa suke ko ƙara cakuɗewa suke. Wallahi kawai na ji na gani ni sai na yi. Wallahi na ji na gani sai na yi. So na yi adadi sama da miliyan 20 ina ga. Kuma har yau ban fasa ba. Amma kuma na gagga ababen mamakai na sunan. To shi yasa za ku ji ina muku naci, ina cewa a naci, a naci. Daga nan na koyi cewar kawai da aiki ma in zan ɗauka zan ɗauke shi ba ji ba gani, kawai bana wani sauraron in ga ijabarsa, ko kawai na yi zan yi kawai. Wanda za a yi wa Allah ne tabaraka wa ta'ala ya ce a yi masa zai yi kawai. Eh, Allah ya taimake mu. Wannan addu'a mutum ya lazumci karanta ta da daddare ƙarfe 3n dare ko ƙarfe 2n dare ko ƙarfe 4n dare, ya ga irin alhairan da za su dinga zuwan masa. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ga addu'ar za a same ta a channel insha Allah, rubutacciya da wasalinta ma wannan daga. Rabbi, Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi abduka daqat bihil asbab wa gulliqat dunahu al abwab wa ta'assara alayhi suluku dariqi ahli sawabi wa zada bihi al-hammu wal ghammu wal ikti'abu wanqada umuruhu wa lam yuftah lahu ila fasihi tilka al hadarati wa manahilu safwati warrahati babun wansaramat ayyamuhu wan nasu ra'iatun fi mayadinil ghaflati wa dana'atil iktisabi wa antal marju likashfi hadha nisabi ya man idza du'iya ajaba ya sari alhisabi ya azimal janabi rabbi la tad'ani bi hasarati wa la takilni ila hawli wa quwwati warham ajzi wa faqari wa faqati wa dhallil su'ubata amri wa sahhil tariqa yusri faqad daqa sadri wa taha fikri wa tahayyartu fi amri Wa antal alimu bi sirri wa jahari, al maliku li naf'i wa durri, al qadiru ala taysiri usri. Rabbirham man azuma maraduhu wa azza shifa'uhu wa kathura da'uhu wa kathura da'uhu wa qalla dawa'uhu, wa anta malja'uhu wa raja'uhu wa gawthuhu. Ilahi wa sayyidi wa maulaya, da'aqatil mazahibu illa ilaika, wa khabatil amalu illa ladaika, wanqata'a ar-raja'u illa minka, wa batala tawakkulu illa alayka, la malja wa la manja minka illa ilaika. Tahassantu bidhil mulki wal malakuti, wa atasamtu bidhil izzati wal jabaruti, wa tawakkaltu ala al hayy alladhi la yamutu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Allah ya datar da mu da ijaba. Ma'assalam.